Mugun Nufi, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 36. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda duk da haka abi ka kwantar da hankalinka. Dan Allah komai zai zo da sauƙi insha Allah. Ya daɗi ne ya faɗa yana kallon sa. Momi da take kusa da mami ta ce ki yi haƙuri, ki daina kuka Mima. Mima ‘yarki ce, insha Allah kin ji, ki daina kuka kin ji. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mami ta ce na san nurse ɗin nan shekaru da dama ma da suka wuce, tun lokacin da muka koma Kano ita ce take ɗawainiya da ni, hatta haihuwar Mima ita ce ta karɓa. Abin da suke faɗa zai iya faruwa, za ta iya kasancewa ba Husna ɗin ita ce ‘yata. Haka jikina yake bani, haka jikina yake bani, ta faɗa idanuwanta tana zubar da hawaye sosai sosai ba kaɗan ba. Kwantar musu da hankali aka dinga yi kafin na aka basu suka huta. Ta falo ya zo wucewa ya ga Husna inda ya barta a rakuɓe tana kuka sosai, ya sauke numfashi, shi kanshi ma abun ya cakar da shi sosai, ya ƙarasa inda take ya ce, "Husna, Husna, tashi ki koma ciki," ya faɗa a tausashe yana kallonta. Ɗago kai ta kalle shi yana tsaye a kanta, ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ba zan iya ba, ba zan iya ci gaba da haɗa idanuwa da iyalan gidan nan ba, ba zan iya ba wallahi, ina jin kunya sosai." Ahmad ya ce, "Na ji, ki shiru ki shiga ciki kamar ma yadda na ce miki." Za ta kuma magana ya katse ta da faɗin, "Ki tashi kawai." Ba yadda ta iya haka ta tashi jikinta a saɓule ta shiga ciki. Da kallo ya bi ta ta shige, ya sauke ajiyan zuciya ce, "Kenan Husna ‘yar mami ce, shi yasa ma nake jin ta kamar ma ƙanwata, shi yasa nake tausayin ta na kasa rabuwa da lamarinta. In Mima ta kasance ‘yarsa ya kenan? Aure aure ne da yake kaina, ina zan kai shi? Kai, it is not possible. Akwai wani abun a ɓoye har yanzu." Ya faɗa yana sauke numfashi ya fita daga falo. Apartment ɗinsa ya nufa, yana tura ƙofar ya jiyo kukan Mima, ya rumtse idanuwansa yana kawo masa wasu abubuwa da dama a kanta, ya share ya shiga ciki da sallama. Anti Lubuna ta amsa tana faɗin, "Yauwa, gwara ma da Allah ya kawo ka, wataƙila ma kai zaka saka ta ta yi shiru ta daina wannan koke-koken, tun ɗazun ma nake rarrashinta ta ƙi ta yi shiru, ba yadda ban yi da ita ta yi shiru ba ta ƙi." Jikinsa a saɓule ya ƙarasa kusa da ita ya zauna a gefenta ya ce, "Ki daina kuka please, komai ya faru dama Allah ya riga da ya rubuta faruwarsa ne. Kukan da kike ba zai amfane ki da komai ba sai ciwo. Ki daina ya fi alkhairi." Ya faɗa a sanye yana kallon ta, lokaci ɗaya tausayinta ya biyar da su a zuciyar shi. In ya tuna za ta iya kasancewa ba jininsa ba ce, ya ce ga mutumin da bai san darajar ɗan adam ba. Ya dokta, yanzu kenan da gaske ba mami ce ta haife ni ba? Dukkaninku ba jinina ba ne? In hakan ta kasance mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi. Kallon Anti Lubuna yayi ya ga ita kanta kukan take, ɗauke kanshi ya matsa kusa da Mima sosai ya riƙe hannuwanta da sigar rarrashi ya ce, "Babu wanda ya tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne, kar ki yanke hukunci. Ki saka a ranki mami ita ce ta haife ki, hakan ne kuma zai tabbata insha Allah, kin ji? Shi yasa na kasance kala daban a cikin ku, dukkanin ku farare ne 'yan gidan nan. Ni ce kawai na kasance baka, ashe ba jinin mu ɗaya ba. Kana yawan ce min mai baƙin hali, baka san ma inda na samo shi ba. Ashe a wajen mahaifina na gada, shi yasa ma baka so na, ka fi son Husna a kaina tunda ita ce jininka ba ni ba." Ta faɗa tana kuma fashewa da kuka sosai ta kwantar da kanta a jikin shi. Hannu ya saka ya riƙe ta sosai a jikinsa ya ce, "Ki shiru, waye ya ce miki ma dan kin yi daban a halitta sai ku zama ba 'yar gidan nan ba? Wa ya faɗa miki haka? Ba a yin hakan. Kalar ki ce kawai dai ta bambanta amma kamanninmu duka ɗaya ne da ke, in ke ba jininmu ba ce ta ya ma za ki kama da mu eh? Ki natsu dan Allah ki daina wannan kukan." Ya kuma faɗa har a lokacin tana jikinsa yana rarrashinta. Abin da ta faɗa ya saka Anti Lubuna ɗin kuka, ta tashi ta fita tana kuka sosai. Bata daina kuka ba amma bata ce komai ba. Ya raba ta da jikinsa ya kalli face ɗinta ya ce, "Ke jinin mu ne Mima, kowa ya ganki ya ga Abi, tabbas ke ‘yarsa ce, ki kwantar da hankalinki dan Allah." Kai ta ɗaga ta share hawayenta sai kuma ta dafe kai, jin jikinta ya sara mata, ciwon kai ya kama ta. "Ciwon kai ko? Dole kan ke ciwo mana," ya faɗa yana miƙewa ya ɗauko magani ya bata ya ce ta sha. Kiran sallar la'asar da aka yi ya saka shi ya miƙe ya fita ya barta tana tunani. Da ƙyar ta iya tashi ita ma ta yi sallar, bayan ta idar ne ta ɗora daga inda ta tsaya.
Bai iya komawa apartment ɗin nasa ba, shi ma bayan gida ya koma ya zauna akan kujeru masu kyau yana tunani. Wani iri yake ji a jikinsa in ya tuna abun da ya faru, sai ya ji kamar ma mafarki ne ba gaskiya ba. Ta yaya ma za a ce Husna ba 'yar baba ba ce? Ta yaya Mima za ta kasance 'yarsa? Kenan shi yasa yake jin son taimakawa Husna kenan, dama jininsa ce ita? Amma kuma me yasa ma bata kama da 'yan gidansu in dai da gaske ita ɗin 'yarsa ce? Miƙewa tsaye ya fara zagaye wajen, zuciyarsa na yi masa zafi sosai domin dai ya rasa inda zai saka tunani da yake damun kanshi, balle ma ya nemo mafita. Ya jima yana tunani kafin nan ya koma apartment ɗinsa. Ranar ko tunanin aiki ma baya yi, yana shiga ya ganta a zaune a gefen kujera, ta kwantar da kanta akan kujera amma tana zaune akan kafet tana kuka. "Ya salam," ya furta yana kallonta. Haka kawai dai baya jin daɗin kukan da take yi, har tsakiyan kanshi yake jin sa domin dai tausayinta yake ji sosai ba kaɗan ba. "Asha, please ki daina wannan kukan," ya furta a sanyi yana kallonta daga tsayen da yake. Yadda ya kira sunanta sai da mata tsagaita da kukan ta ɗago kai ta kalle shi, domin dai karo na farko kenan da ya faɗi sunanta a gabanta, sai kuma hawaye ya ci gaba da zuba, bata iya cewa komai ba. "Kin san bana son maimaita abu ko? Ki yi haƙuri ki daina kukan, komai zai wuce, amma kin ƙi. Kukan magani ne zai yi miki?" Ya faɗa cikin faɗa yana kallonta. Girgiza kai ta yi alama a'a. Ya ce, "To ki daina, ciwon kai zai saka miki." Daga kai kawai ta yi alaman to, ya juya ya fita ya nufi ɓangaren Abi. Su ma jugum-jugum ya same su, ya zauna ya ce, "Abi, ku daina tayar da hankalinku don Allah, kun ji? Ba abin da zai faru. Ahmad, ba zan iya jira sai sati sai Litinin gobe ba. Mu je gobe a yi mana gwajin DNA. Zuciyata ta raya min gwara kawai ma na san matsayina, in Husnan ce ‘yata na karɓe ta, in Mima ce na tabbatar, zan fi samun natsuwa." Abi ya faɗa yana kallon Ahmad. Ahmad ya ce, "To shikenan, Allah ya kai mu goben sai mu je gaba ɗaya a yi. Amma don Allah ka daina ɗaga hankalinka, komai Allah ya riga da ya tsara shi." Kai kawai ya iya ɗaga masa, ya dinga ba wa mami baki kafin ma ita ma aka samu ta natsu, sannan ya tashi ya fita. A ɓangaren baba, lokacin da suka koma gidan da suke, nurse ɗin a tsorace take, ta ce, "Ni fa wallahi tsoro nake ji kar a kama ni. Da na san canjin da ka saka na yi za ka tilasta min zuwa ba da shaida, wallahi azim da ban yi shi ba." Baba da yake shan lemo hankalin sa kwance ya ce, "Ki natsu, babu wanda zai kama ki. Na faɗa miki ina tare da ke a ko da yaushe. In aka kama ɗin fa?" "Ba za a kama ki ba." Miƙewa tsaye ta ce, "Allah dai ya kare ni kam, jikina rawa yake, da na san mugun nufi ne da kai akan canza yaron nan da ban yi ba wallahi." Ta faɗa tana fita daga falo. Ya bi ta da kallo ya ce, "Daga baya kenan," ya faɗa yana murmushi tare da ɗaukar wayarsa. Kiran waya yayi, bayan an ɗauka ya ce, "Malam Mamman, barka da rana." Daga can ɓangaren ya amsa da, "Barkanka dai Auwalu. Na ce dama akan maganar yarinyar nan Husna da aka yi wa mutane rufa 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 idanuwa suna ganin kamanta da ita, kamana da ita sosai. A yayi wannan kamar ana gab da shiga kotu, duk lokaci yayi da zan karɓi ɗiyata. A to babu damuwa, yaushe za a shiga kotun? In ya so sai mu karya asirin da muka yi ko? To ranar Litinin dai shikenan, baka da damuwa, za a yi kamar yadda aka saba. Kamanninta na asali za su fito kamar da ake gani da kai za ta yaye, amma sai an tura kuɗi sosai. Baba ya murmushi ya ce, "A ba damuwa malam, a tura min account number yanzu nan zan saka maka miliyan 1 don a fi jin daɗin aikin. Aiki da kai Auwalu akwai samuwa. Ina jira za ka ga aiki kuwa, ana ganin kamar ta ma za a san ma ba kai ne ma ka haife ta ba." Daga nan suka yi sallama, ya tura masa kuɗinsa, farin ciki na ratsa shi domin dai ya san aikin Malam Mamman ba na wasa ba. Wannan kamannin da ake gani wanda ya iya bakin surƙullen shi ya juyar da kamannin, ko kuma mu ce ya sama mutane cewar duk wanda ya gani zai ga kama, yanzu za a wargaza shi. A wannan daren gidan ba su iya yin bacci ba, dukkaninsu kowa da tunani ya kwana. Garin Allah yana wayewa aka tafi asibiti yin gwajin jini. A ɗaki babba aka ba su suka zauna, aka zo aka ɗauki jinin Abi da na Mami da na Husna da Mima aka tafi da shi lab. Dukkaninsu babu wanda ya iya magana, shi kanshi Ahmad yana zaune bai je ba, suna zaman jiran result. Jim kaɗan wanda ya ɗauki jinin ya dawo da takardu a hannunsa. Ahmad yana ganinsa ya miƙe da sauri ya karɓa ya fara warware takardun. Duka sai da ya warware su yana dubawa, gabansa na tsananta bugawa don ganin abin da yake a rubuce a jiki, wanda bai yi tsammanin ko a mafarki zai kasance ba. Ɗago kai ya kalli Abi da Mami, ya sake kallon takardar, ya kalli Mima da Husna da suke kallon sa dukkaninsu. Ajiyan zuciya yayi ya kasa furta komai. Abba ganin hakan ya saka ya ce, "Ahmad, ka yi mana bayani me yake faruwa? Me result ɗin ya ce?"
Ahmad ya sauke numfashi ya kalle su one by one ya ce, "Yadda wannan result ɗin ya nuna, Mima ba jinin Abi ba ce, Husna ce jininsa." A tare ƙirjinsu ya mugun bugawa, suka ɗago suka kalli Ahmad, kowanne idanuwansa a waje. Shi kan shi mamaki result ɗin yake yi, ba wanda ya yi magana a ciki. Ahmad ɗin ya kalli wanda ya kawo masa result ɗin ya ce, "Kai, anya ba ku yi mistake a yin test ɗin nan ba?" Wanda ya kawo ya ce, "Dakta, abin da result ɗin nan ya nuna kenan." Ahmad ya ninninke takarda ya kalli Mima da take kuka sosai, jikinta har rawa yake. Ya ce, "Momi." Momi na riƙe da ita, kuka ita ma take sosai, tana bubbuga bayan Miman, amma kamar tura ta ake, kuka take sosai sosai. Mami da Abi sun kasa cewa komai, bakin su a buɗe kawai, amma kowanne a cikin su ya kasa cewa uffan. Abba ya ce, "Ahmad, anya result ɗin nan an fitar da shi daidai kuwa, Ahmad?" Ahmad ya miƙe tsaye ya fita, jim kaɗan ya dawo, yana zuwa ya isa inda Mami take, ya ɗaura hannuwansa ya ɗauki sample ɗin jininta. Ya ajiye, ya ɗauki sabuwar sirinji, ya ɗauki sample na Abi, ya dawo kan Mima ya ɗauka, ya ɗauki na wasu ma. Fita ya tafi lab ɗin da kanshi ya bayar aka yi aikin, yana tsaye yana kallo yana kuma bambance jinin guda. Kar ma a yi haɗe, nan da nan aka gwada gwaji, aka yi print result ɗin suka ba wa Ahmad ɗin. Hannunsa har rawa yake ya duba, ajiyan zuciya ya sauke ganin Mima ce jinin Abi ba Husna ba. Ya kalli wanda ya kai masa result ɗin ɗazu ya ce, "Ya aka yi result ɗin ɗazu da na yanzu ya bambanta?" Ya sosa kansa ya ce, "Sorry doctor, mistake muka yi wajen rubuta sunansu." Tsaki ya ja ya fita ya dawo ɗakin da suke. Idanuwa ya fara haɗawa da Husna, sai jikinsa kuma ya yi sanyi ganin irin kallon da take mishi. A hankali ya ƙaraso tsakiyar ɗakin. Abba ya ce, "Ya ake ciki ne, Ahmad?" Mami ta ce, "Mai sakamako ya kuma nunawa?" Ya sauke numfashi ya ce, "An samu bambanci da wannan da na wancan. Wannan ya nuna Mima ce jinin Abbi da Mami, wancan kuma ya nuna Husna ce jinin Abbi. To wanne ne daidai kenan?" Ahmad ya kalli Husna da kanta yake a sunkuye ya ce, "Wannan shine daidai, na ɗazun kuskure suka yi." "Alhamdulillah," suka furta dukkaninsu. Shi dai idanuwansa na kan Husna, duk sai yake ji babu daɗi kamar 'yan gidan nasu ba su so Husna ta kasance jininsu. Ba sa so Husna ta kasance jininsu, kamar ana kyamarta ne. Murmushin ƙarfin hali ya ga ta yi kafin ta miƙe tsaye ta ce, "Dakta, ka ce yau za ka kai ni dangin mamana ko?" Kallon ta yayi shi ma ya ce, "Saboda wannan abun, abin da ya taso ya saka na fasa, na neme su na sanar da su komai, za su zo garin nan da su za a shiga kotu." Kai ta girgiza ta koma jikin bango ta rakuɓe. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Husna, muna tare da ke a kowane hali, ba za mu bari rayuwarki ta ci gaba da lalacewa ba insha Allah. Na yi miki alkawari duk tsanani zan kasance a tare da ke, sai dai in bana nan bana raye, amma matuƙar ina numfashi to kullum ba wani rayuwarki da zan bari ta shiga wani garari, ina tare da ke." Cikin sigar kwantar da hankali yake mata magana yana yaga hawaye ya sauko daga idanuwanta, ta yi saurin gogewa shi hawayen. Ta yi murmushi wanda ma bai kai zuciyarta ba, ta kalle shi ta girgiza masa kai alaman a'a ko to ne oho. Kallon su ya ce, "Abba, mu koma gida." Dukkanin su tashi suka shiga mota. Aka koma gida. A lokacin ma yayi wa Husna karatu, matan da take ma Husna karatu ta zo, Husna din ta fita duk dan ma a kawar da abun da yake zuciyarta suka fara karatu. Duk da gwajin da aka yi hankalinsu bai kwanta ba, dukkaninsu Mima kuka take ta fama da shi, ya yi rarrashi duka banza, ƙarshe ta tattara ta koma wajen Mami da zama. Gaba ɗaya gidan ya koma kamar na mutuwa, aiki ma Mima ajiye shi ta yi, shi ne ma yake zuwa, amma ita kam ba ta da wannan natsuwa har a lokacin, ballantana ma har ta je yi wani aiki. A cikin wannan yanayi aka yi wayi gari Litinin, magana ta je gaban mai girma alƙali. Ya nemi ganin su gaba ɗayan su, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, dukkanin su aka ɗunguma aka tafi domin dai fara sauraron ƙara kamar yadda doka ta tanada. Kotun babu mutane, duka 'yan cikin gida ne, sai dangin maman Husna da Ahmad ya gayyace su kotun domin dai su ma shaida ne akan abin da za a gabatar. Bayan an gabatar da ƙara, alƙali ya nemi lauyar su fara gabatar da su. Anti ta gabatar da matsayinta na kare wanda ake ƙara, lauyan Baba ya gabatar da kansa a matsayin lauya mai ƙara. Alƙali ya ce, "Lauyoyi, za ku iya fara tambayoyinku." Anti Lubuna ta miƙe cikin girmamawa ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na kira mai ƙara domin na yi masa 'yan tambayoyi." Alƙali ya ce, "Kotu ta baki dama." "Na gode, ya mai shari'a." Baba ya taso da ƙarfin gwiwarsa ya tsaya a inda aka tanada domin tsayawar wanda ake magana da shi. Lauya ta ce, "Alhaji Auwal, Ka yi ƙarar Abdulhamid Suleiman akan ya baka ‘yarka da take hannunsa, ko za ka faɗa mana ta yaya ‘yarka ta je hannunsa? Baba ya kalle ta sannan ya ce, lokacin da aka haife su a asibiti ni da kaina na saka aka canza su. Ka saka aka canza su kamar ya kenan? Tawa ‘yar aka saka wa matarsa, tasa ‘yar aka saka wa tawa matar. Anti Lubuna ta murmusa ta ce, ko me dalilin ka na aikata hakan bayan ka san hakan babban laifi ne? Ina da ja, mai shari'a. Bai kamata barista ta dinga yawa wanda yake ƙara irin waɗannan tambayoyi ba, domin dai ta tashi daga tambaya ta koma tuhuma. Lauyan Baba ya faɗa yana miƙewa tsaye a lokacin. Mai shari'a ya ce, ƙorafi bai karɓu ba, ci gaba da tambayar ki. Ta yi murmushi ta ce, na gode ya mai shari'a. Ta kalli Baba ta ce, ina jin ka, me dalilinka na sakawa a canza jarirai tun ranar da aka haife su? Baba ya ce, saboda ina so na rama abin da Abdulhamid ya yi wa ƙanwata. Anti Lubna ta ce, ko za ka iya faɗa mana abin da ya yi wa ƙanwar taka? Fyaɗe yi mata, sanadiyan hakan ya saka ta shiga duniya, daga ƙarshe ne ta rasu. Akwai hujjar da za ka nuna mana wacce za ta tabbatar mana da abin da ka faɗa gaskiya ne? Ba na da hujja akan hakan. Ina ita ƙanwar taka take? Ta jima da rasuwa. Anti Lubna ta kalli alƙali ta ce, ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu da ta bani dama da na gabatar da shaidata ta farko. To, an baki dama. Na gode, ina neman Anti Azumi. Ta faɗa tana kallon alƙalin nan aka bata ikon fitowa, ta fito ta tsaya. Anti Lubna ta ce, ko za ki yi mana bayanin wace ce Husna a wajenki? Husna ‘yata ce domin ɗiyar ƙanwata ce da muke ciki ɗaya. A iya saninki da mahaifiyar Husna kafin ta rasu, kin taɓa ji a matsayinta na uwa mahaifiya tana cewa tana jin Husna kamar ba ‘yarta ba? Gaskiya a'a, sai dai koyaushe cikin ƙorafin mahaifinta take domin ƙiyayya ƙarara yake nuna mata tun da yarinyar ta zo duniya. Takan ce bata san dalilin hakan ba. Kina ina lokacin da aka haifi Husna? Ina gida, yayata ce a wajenta, Yaya Rabi. Anti Lubna ta ce, za ki iya komawa ki zauna. Ta koma ta zauna. Anti Lubna ta ce, ina neman alfarman kotu ta bani dama na kira Nurse Hadiza domin na mata ‘yan tambayoyi. Kotu ta baki dama. Na gode ya mai girma mai shari'a. A daddare dai take tafiya ta ƙaraso ta tsaya. Anti Lubna ta ce, ko za ki iya faɗa mana sunanki da aikinki? Sunana Hadiza, ni tsohuwar ma'aikaciya ce a asibitin Murtala da yake a garin Kano. Na kasance unguwar zoma, ma'ana wacce take karɓar haihuwa a lokacin. Me kika sani akan haihuwar matar Auwal da kuma matar Abdulhamid? Ta haɗiye wani yawu ta ce, ni ce na karɓi haihuwar matar Abdulhamid, kafin lokacin ma mun saba sosai da ita. Tun a wajen awon ciki. Da gaske ne ke ce kika canza yaran lokacin da aka haife su? Ƙwarai, ni ce. Me dalilin kin aikata hakan duk da kin san laifi ne mai girma kuma ba ƙarami ba? A lokacin ina tsananin buƙatar kuɗi saboda za a yi wa mijina aiki, rashin kuɗi shi yasa na amince da buƙatar Auwal. Dama tun farko na san shi, shi abokin mijina ne. Saboda kuɗi kika canza yaran da aka haifa iyayensu ko ganin su ma ba su yi ba? Tun farko na faɗa masa aikin yana da wahala, ba zan iya ba. Ya ce in dai ban yi ba mijina da ni kaina muna cikin haɗari. Na san halinsa sarai, zai iya aikata abin da ya ce, shi yasa na yi. Anti Lubna ta ce, mecece shaidarki da za ta tabbatar mana da ba yaudararsa kika yi ba lokacin da ya saka ki ki canza, duba da ya yi miki barazana? Allah ne shaidata, domin na san wallahi na canza yaran nan. A lokacin kuma har iyayensa ma suka bar duniya ban ma mayar da su ba. A lokacin kuma har iyayensu suka bar wurin ban mayar da su ba. Kenan dama kin saba canza wa iyayen yara jarirai koko? A'a, ban taɓa ba sai lokacin, wallahi shi ma tilasta ne. Anti Lubna ta yi murmushi ta kalli alƙali ta ce, na gama tambayoyina ya mai shari'a. Da wannan nake nema kotu ta yi duba da dukkaninsu ba sa da shaidar da za ta tabbatar wa kotu da an canza yaran lokacin da aka haife su, da kuma rashin hujja nake fatan kotu ta yi watsi da wannan ƙara domin babu komai a cikinsa sai son zuciya ƙarara. Komawa ta yi ta zauna, shi kuma lauyan Baba ya taso ya zo kusa da Hadiza ya ce, kin tabbatarwa da kotu kin canza yaran lokacin da aka sallami iyayen, kina nan ko? Ta ɗaga kai ta ce, an riga sallamar matar Auwal kafin nan matar Abdulhamid, saboda ita ta sha wahala lokacin haihuwa. Ni ce na riƙe yarinyar lokacin da aka sallame su har suka tafi akan idanuwana. Lauyan Baba ya kalli Alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta yi duba da abin da nurse ɗin ta faɗa, ta tabbatar ta canza yaron har suka tafi bata musanya ba. Kenan ta tabbatar 'yar Auwal ita ce a hannun Abdulhamid. Ina roƙon kotu da ta karɓi 'yarsa ta bashi domin raɗaɗi da yake ji na rasa ƙanwarsa ya ragu a zuciyarsa. Na gode," ya faɗa yana komawa ya zauna. To, a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba wanda tare suke domin jin yadda za ta kasance.